Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina, kashi na 21. Yau kimanin sati ɗaya kenan da fara zuwan Zaira makaranta, amma in ka ganta a wannan kwanakin sai ka yi mamaki. Domin Zaira ta ƙara wayewa, ta fara fahimtar yanzu tana cikin garin Abuja ne. Haɗuwarta da Asma'u alheri ne gare ta, domin ita ce ta ƙara koya mata wasu abubuwan na fannin makaranta. Yanzu kawancen su yayi ƙarfi, domin tuni Zaira ta saki jiki da bestin tata, wacce ke matuƙar ƙaunarta, wadda saboda sanda take mata sai da mamun ta Hajiya Umaima ta zo har makarantar domin ta ga Zaira, wacce kullum Asma'u idan ta koma gida labarin kenan. Mami, besti ta yi kaza, besti ta yi kaza. Soyayya ce wadda Allah ke yaɗawa. Ba shakka mami ta yaba da nutsuwar ta Zaira. Shi yasa hankalinta ya kwanta da ƙawancen nasu. Rungume ta ce tana sa mata albarka bayan ke musu faɗan su mai da hankali. Zaira ta ji wani farin ciki ya kama ta, domin lokaci ɗaya ta ji mami ta burge ta matuƙa. Duk da ita ta taso ba ta san daɗin mahaifiya ba. Abin ya burge ta yadda ta ga Asma'u ta na wa mamin ta shagwaba. Ita kuma tana biye mata saboda tausayin kanta, sai da hawaye suka zubo mata, amma ta saurin sharewa. Asma'u ta ganta, shi yasa mami na tafiya ta tsare ta da tambayar me yasa ta kuka. Sanin halin Asma'u da nasi yasa ta ce mata ta tuna da mamanta ne shi yasa. To sai a nan ne Zaira ke faɗa Asma'u mahaifiyarta ta rasu, ita ɗin 'yan Maiduguri ce, amma tana zaune gun gwaggonta ne a nan Abuja. Haka kurin ta ji ba za ta iya faɗan cewa aure ne ya zo da ita nan ba. Ko da za ta ba da labarin ba yanzu ba, saboda yadda take da bala'in zurfin ciki. Ba ko da yaushe take sakin baki tana ba Asma'u labari ba. Duk da har yau ba ta san cewa ita Asma'u 'yar minista ce ba. A ɓangaren karatun addini nata shi ma alhamdulillah, domin komai na tafiya yadda ya kamata. Babu wata matsala. Shi ma malamin yana jin daɗin karanta da ita saboda yadda take da ganewa da saurin fahimtar abu. Kafin ka ce me sun yi nisa cikin karatun nasu. Ummi koyan sai ta kwana biyu bata saka ta ido saboda tana da makaranta. Abinci kaɗai take ci ta fita gun malam. Sai gab da magarba take dawowa. Sallar kaɗai take yi ta ɗauko jakan makarantar boko ta hau dubawa. Sai an yi shayi sannan za ta tattara ta ajiye. Tana idarwa ta bi lafiyar gado. Sabida yanzu ba ta da isasshen lokaci. Ko ya ma'azan ɗin ma yanzu ba kullum suke haɗuwa ba. Wata rana kafin ta shirya Usha ya kai shi ofis. Sannan ya zo ya kai ta, ita ma ta lura kwanakin aiki ya mushi yawa. Ashe yana kan wata shari'a ce mai zafi game da kisan gillan da aka yi wa gwamnan jihar shi da iyalansa gabaki ɗaya. Gwamnan jihar Kogi shi da iyalansa gabaki ɗaya. Shi yasa yanzu kwata-kwata baya zama. Ita ma sukari nake faɗa mata. Su ma Ummi suka ji tana waya tana faɗa. Har a ranta ta ji ba daɗi, kuma kullum ta sallah sai ta sa shi a da samun nasarar rayuwa. Saboda Ma'azzam ya zama wani jigo ne na ci gaban rayuwarta. Ko da bata taka matsayin mata a gare shi ba. Yau ta kama Monday ne, tunda ta dawo daga school take ɗaki, ko abinci ta kasa ci. Assignment ɗin maths take yi. Dama ita tuni maths yana ba ta wahala, balle wannan ba ta gane shi kwata-kwata. Kuma a makarantar sai da Asma'u ta sake mata bita, amma sam yanzu ta kasa fitar da shi. Ta yi ya kusa 10 tana yagawa. Duk ta duburburce. Ji take kamar ta kuka. Zaune take a kan kafet sanye da wata irin loluwar shi wacce iyakar ta cinyarta. Kanta ko ɗan kwali babu. Gashinta da ke cunkushe cikin ribbon wanda aikin Karima ne, ita ta tsefe mata shi, ta wanke mata shi, ta saka mata ribbon. Abincinta ne a gefe, ko kallonsa ba ta yi ba. Ita yanzu burinta ta ga ta gama wannan assignment ɗin. Tun da yake tsaye bakin ƙofa, hannunsa suna zuba cikin aljihu. Sanye da riga da wando na JC black and white. Gaban riga an sanya an yi rubutu da kala mai kyau.
An rubuta "I am proud to be a lawyer." Kansa babu hula amma fuskarsa tana fitar da annuri. Lokaci da yana sakin murmushi. Da ƙofa ya jingina yana kallonta. Zuciyarsa ke faɗa masa ya yi kewar yarinyar. Wajen kwana nawa bai ganta ba, amma yanzu kallonta ma kaɗai nishaɗi yake saka shi. Yana kallon da abin da take yi. Ta yi rubutu ta yaga duk ta ruɗe ta ruɗe kanta. Dariya ta bayi sosai yana ayyana duk randa ta zama wata kusa a gwamnati za a ga sanabe. Gyaran murya ya shi yasa ta saurin ɗagowa. Tana cin karo da shi ta shagwaɓe fuska ta juya mai baya tana tura baki. Ga lalaye yana kallon ta kafin ya fara takowa gabanta. Yana zuwa ta ƙara juya mai baya. Ya ƙara zagaya zuwa gabanta don ma sai ta ƙara juya mai baya. Tana turo bakinta. Ajiyar zuciya sauƙi yana binta da kallo kafin ya miƙe yana faɗin, "Wai ƙanwata menene na ga ba a son kallo na kuma ana juya min ƙaya. Ana juya min baya." Ƙara zumbura baki ta yi. Cewa yano kin ga zo nan sai ki faɗa min laifina. Ni kuma sai na ba da haƙuri. Ya faɗa yana kallon ta. Kin tasowa yayi sai da ya ware mata hannu ya ce, "Please ki zo mana." Ya faɗa cikin wata irin murya mai kamar raɗa. Jin haka ya sa ta tashi bayan ta ajiye littafin da biro ta fara takawa. Shi kuwa kallon ta kawai yake yadda take tako kamar mai yin fashion. Rigar ta yi mata kyau sosai. Rungun mata ya yi, ya saki ajiyar zuciya. Ita ma kallon shi take yi, domin kuwa ta san ta yi missing ɗin shi. Oya faɗa min na ji wani laifin ne ake juya min baya. Ƙara kwantar da kanta ta a jikin shi cikin shagwaba ta ce, "To ba kai ne baka share ni kwana 2 fa, ko sukul yanzu mun daina zuwa tare. Sai dai a ce mun wai ka tafi ofis." Ta faɗa cikin yanayin yarinta tana kuma turo mai bakin. Ƙara rungume ta yana faɗin, "Gaskiya ban kyauta ba. Ya kamata a zane ni ko?" Ya faɗa yana kallon bakin nata yayin da ta turo shi sai ka ce wata ƙaramar yarinya. Duk yanayin da take mai yana burge ta domin har yanzu da yarintarta a jikinta. Ba ta gane wani abu ma irin na 'yan yara ƙanana take yi. Ai daga haka kuma bai san lokacin da ya zarce da nuna wa Zahira soyayyar ba. Shi sam ya ma manta fa da Zahira ce yarinya ce wacce yake raina, yake ganin kamar reno zai yi. Jin tana kucin hawaye ya zubo mai ya ankarar da shi kuka fa take yi. Cikin yanayi na kunya ya tashi ya miƙe ya bar ɗakin yana faɗin ya haƙuri. Ya fice daga ɗakin. Lafewa ce tana mai da numfashi tana tunanin ya Ma'azzam me yake shirin faruwa da su ne haka. Domin kuwa yau dai ya goge mata hadda. Yakan rungume ta ita ma ta rungume shi wannan bata mai da shi komai ba. Har ta zauna a kusa da shi ko ta ɗora kanta a kafaɗarsa. Amma yau yanayin abin da ya mata ya bata tsoro. Tashi ce ta shiga wanka ta ɗoro alura ta zo ta sa rigar bacci tana tattare littattafanta. A ranta tana ƙudurta dole ne ma gobe ta kai wa yaya Ma'azzam yi mata aikin nan kada ta sha duka gun malamin su domin mugu ne. Shi kuwa dama aikin ya yi mata domin ko da ya shigo ya ga tana bacci ɗauka ya gani ya koma ɗaki ya mata aikin. Ko da ya dawo baccin ta yayi nisa sosai ajiye mata ya akan durowa wanda da ta tashi za ta gani ya gyara mata kwanciya. Ya ja mata bargon ya fito zuwa nashi ɗakin. Washe gari tun da Zahira ta yi ta ga saƙon Ma'azzam a ƙasan aikin da ya rubuta, "Ki yi haƙuri Mahira, Allah ya baki haƙuri kin ji game da abin da na yi miki." Salon rubutun na shi ya tsuma ta ainun ba ta san sanda ta rungume takarda ba tana shakar kamshin shi. A ranta tana jin ko me Ummi za ta yi sai dai ta yi domin ta kamu da sanya Ma'azzam. So kuma mai tsanani wanda tana jin ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Ko da kuwa kashe ta za a yi. Ita kanta da a ce zuciyarta ta shawara da ita kafin ta fara son shi da ba ta bari ba saboda sanin abin da ke gabanta. Amma sai dai kash ba ta da yadda za ta yi, Allah ya riga da ya rubuta hakan zai faru. Yana cikin kundin ƙaddararta. Sauri sai ta kwafe a notebook ɗinta kafin ta shiga wanka. Tana fitowa shirya kawai ta yi Karima ta kawo mata abin kari. A gurguje ta karya ta fito rataye da jakarta. Usha na waje na jiranta tana fitowa suka wuce.
Sai da suka ɗauki hanya sannan Zahira ke tambayar Usha, ya kai yallaɓai wajen aiki ne? Amsa mata da cewa yau yana jin yallaɓai ba zai fita ba. Umartarsa ta yi da ya kai ta makaranta akan lokacin. Jira kai kawai ya yi cikin gamsuwa. A makaranta sun yi kamar yadda suka saba da Asma'u har aka tashi. Tare suka fito har bakin gate, kowace na jiran mai ɗaukanta. Shiru shiru babu wanda ya zo, sai can sai ga direban sa Asma'u ya zo tafiya da ita. Ta yi ta yi Zahira ta zo su fara kai ta gida, ta ƙi. Ta ce ta bari ita ba yanzu za a zuwa ɗauke ta. Saboda haka ya sa Asma'u ta ƙi tafiya, ta tsaya jiran wanda zai ɗauki Zahira. Amma fiye da minti 30 shiru babu amo ba labari. Dole ta sa Zahira bin Asma'u duk da ranta bai mata daɗi ba. Amma ba ta so Asma'u ta zargi wani abun. Suna miƙawa Asma'u ta ce ma Zahira, tunda da yau ga ki besti, Allah sai kin ƙarasa gida kin gaida mami. Jin haka ya sa Zahira ta ruɗe, ta so ta yi gaddama. Amma Asma'u ta bata fuska, dole ta yadda. Amma a ƙasar ranta zuciyarta babu daɗi. Ga gabanta da ke faɗuwa. A Sokorar gidan su Asma'u yake, wanda sai da Zahira ta saki baki da hanci tana kallon aljannar duniya. Domin gidan su Mu'azzam ba gida ba ne akan tsaruwa da haɗuwa na gidan su Asma'u. Zahira ba ta so zama ba, amma Asma'u ta matsa har sai da suka ci abinci suka yi sallah. Mami ko ta ji daɗin zuwan Zahira, ta rungume ta tana saka mata albarka. Da za ta tafi mami ta cika mata leda da kayan kwalliya na kamfanin mai tsada har da atamfa Super Wax. Da farko Zahira kin amsa ta, Asma'u ce ta amshi kayan tana hararar Zahira wacce take ta zuba wa mami godiya tana amsawa da amin. Tare da Asma'u sau koma za ta raka ta gida, wanda ko a mota Asma'u ke ta zancenta, amma ita zuciyarta na gida. Ila suna zuwa suka zuba wani sani mai gadi na wanga gate suka fara cin karo da Asma'u. Suka fara cin karo da Ma'azzam yana kaiwa da kawowa, hannunsa goye a bayansa. Yana sanye da riga da wando. Kwandin mota ya sa ya zura mage ɗin ido a zaton shi Usha ne, sai ya ga wata bakar akwar ta taso kanta gidan. Abin da ya ɗaure mai kai ganin Zahira ta fito daga mota ita da wata yarinya. Ɗaura fuska yana jifanta da wani kallo wanda sai da Zahira ta ji ƙafafuwanta sun kasa ɗaukanta. Lura da yadda Zahira ta ruɗe ne ya sa Asma'u ta rukwanta tana faɗin, shi ne buroda ɗin naki? Yana mata kai kawai Zahira ta yi. Cewa yayi shi kenan, amma kar ku sake irin wannan saboda kun tada mana da hankali tunda ita ba ko ina ta sani ba. Ya faɗa fushinsa na sauka. Asma'u ta ce insha Allah ba za mu sake ba. Yara kai yayi kafin ya ce madalla babu komai. Zahira da kanta na ƙasa, duk ƙoƙarin Ma'azam na haɗa ido bai samu dama ba har suka shige ciki. Zahira ce ta gode ma Allah da bata tarar da Ummi a falo ba har suka shiga cikin ɗakinta. Asma'u bata wani zauna ba illa Zahira ta fita ta kira mata sukari ne tana nuna masa Asma'u, suka gaisa cikin sakin fuska. Asma'u ta tambaye ta ina goggonta take, ƙarya Zahira ta yi mata da cewa ba ta nan. Bata kawo komai ba, ta ce in ta ƙara dawowa sa gaisa da ita. Bata wani jima ba ta yi Zahira sallama wacce ta rako ta har gun mota kafin ta koma ciki. Bata dai ƙara saka Ma'azan a ido ba har dare. Shi ko Ma'azan sani ya manta da Zahira ma saboda ya aiki Usha kuma bai dawo da wuri ba sai da lokaci ya ja. Ya tuna da ita. Ko da Usha ya je makaranta babu kowa, kuma ya tambaya suka ce gaskiya ba su da masaniya. Dole ya dawo ya faɗa Ma'azan, wanda jin haka ya sa hankalin shi ya tashi matuƙa. Tunaninsa kada 'yar mutane ta zo ta ɓace ya shiga uku. Ina ta sani a garin Abuja. Ƙara tura Usha ya kan ya dudduba kan hanya ko ta fara takowa a ƙasa. To ya tafi ne bai dawo ba suka shigo. Ummi kuwa duk wainar da aka toya tana ɗakin ta bata sani ba. Wardrobe ɗinta take gyara tun safe, shi yasa ba wanda ma ya ji ɗuriyarta. Ko lunch ɗinta ma sama aka haura mata da shi. Domin yau sarautar ta ta motsa ne. Ma'azan gode ma Allah yi da hakan ta faru domin baya son tijara irin ta Ummi sam. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.